Masu kallonmu da sauraronmu ko'ina a cikin faɗin duniya, ina yi kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da ke zo muku a tashar Shamsu Shagon Niga TV, wato shiri na a sakamakon wasanni, wanda yau an buga wasanni a Juma'a, yau Juma'a 31 ga watan 7, miladiya 2026. A jihar Kano an buga wasanni, jihar Sokoto an buga wasanni, haka zalika kuma Marabar Yanyama an buga a wasanni wayanda insha Allahu yanzu ba da jimawa ba zan za ku gansu kuma kusan a wato gyaɗar da aka soya, insha Allahu za ku gansu. A magana ta gaba shine cewar a yadda mutane sukan yawaita tambaya yanzu, musamman ga wannan a damben na final na damben sarauta tsakanin Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda da kuma Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda mutane dare da rana a yaushe suna tambaya don dai jin tabbas na yaushe za a buga wannan wasar. To a bayanin da zan yi anan shine kusa goma yana da lokaci wanda to insha Allah shi dai damben sarauta final an cimma lokacin sa, wanda zan ce daga yanzu ɗin nan da nake magana da ku zuwa kowane lokaci za ku iya ganin bayanai kai tsaye na daɗin da an kasa da kuma dukkanin wani abu da ya kamata in dai game da damben sarauta ne. Insha Allah, insha Allah, insha Allah kowa zai san ga matsayar da ake ciki, wanda ko da yaushe ni dai abin da nake addu'a, Allah Ubangiji ya sa a yi wannan damben lafiya a ƙare lafiya. Dukkanin wanda ya ci kuma Allah Ubangiji ya sa abin da ya ci ya mai amfani. A lamari na rayuwar duniya, wannan wani abu ne wanda babu wani abu da za ka yi a matsayin kai na mai hankali face a ka yi fatan Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya ƙare lafiya, sannan kuma ka nemi zaɓin Allah. Dukkanin wani zaɓi da za ka yi wanda yana bayan na Allah ba zaɓi ne ba. A mafi yawan lokuta a yanzu nakan yi magana wanda ina ma mutane ishara da cewa ba ina magana ne akan ɗan kallo ba, ina magana ne akan wani ɗan uwana ɗan jarida wanda ba kai dai baka san issue ɗin da a misali ya haɗa mu da shi ba, wanda za ka saka misali bakinka a ciki, wanda kuma dukkanin wanda zai ji wannan magana ya sani ba ina magana da wani ɗan dambe ne ba ko wani ɗan kallo. Wanda nake da shi mutum ɗaya ne, wanda a magana ce ya faɗa a kuma da izgilanci ciki, cewa ya rantse da Allah, ɗan jarida ne, ya rantse da Allah idan kuɗin, idan dukiyar shi na ƙarewa, idan a Dogon Dogo bai bige Alasan ba final, zina uwar shi ta haife shi. To wannan magana, maganganun da nake ni kuma abinda tun ranar nake cewa shine, idan shi kuma Allah Subhanahu wata'ala ya kaddari Alasan zai ci, kai kuma ka zo ka cewa Allah baka yarda ba, kai ga wanda ake son ka ci. Shine bayanin da ke da fatan dai kowa ya fahimci magana yanzu, wanda a in ma baka fahimta ba, ƙiyayya Shagon Niga hake to you can see me, that is the issue. Bara ba tare da lokaci ba dai mu je mu ga a wasannin da aka buga, wanda zan fara ne da cibiyar dambe ko kuma ce jami'ar dambe ta Kano, wato a gidan Mamman Bashar Dan Liti mai rabon tuwon gaya ko baka ci ba ka koshi, inda yau an buga dambaye wanda an buga dambe tsakanin a Buhari kamar yadda kuke gani da shi da Dan Tablet, inda Buhari ya bige Dan Tablet, wanda wannan Buhari dai na san kun san shi, wanda yanayi ne kamar rashin lafiya hannu ya dusashe. Haka zalika Dogon a ɗan Tagaye wanda ake malakami da Makiyal na Autan Ɗan Bunza ya hallaka Wurkilili. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oi Wurkilili, ka ji hannu a rayuwar nan taka. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah mai da komai sauƙi, Allah sa a ƙara damben lafiya. Wanda ya saki shi kan shi Wurkilili kuma duk da ta da Buhari ɗin wanda dai, amma wannan damben nasu na biyu still a bai yi kisa ba, wanda da ya yi ɗauke ba daɗi ne, wanda dai daga ƙarshe a damben bai riga bai, ko kuma in ce bai yi kisa ba, aka tsayar da damben nan. A haka zalika a Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan fafatawa ce kamar in la haula fi sha'atillahi. A dai nan ne da cikin dai babbar jami'ar dambe ta Kano. La haula fi sha'atillahi. Kai jama'a, wannan sana'ar Allah Ubangiji ya tawaka. Allah ya sa a yi ta lafiya a je lafiya, alfarma fiyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda yanzu kuma za mu je shi ma still ga kuma wasan da aka buga a cikin garin Sokoto. Sokoto birnin Shehu kenan, ta Bello ake cewa mai da kasari suma, wanda yau ma ɗin dai kashe-kashen da aka yi alal akalla ba a ƙasar wasu kai kisa takwas ko 10, wanda kuma da duba cewa Juma'a ce, wanda dai wannan ya samu asali ne wanda dalili ko saboda yawan 'yan damben da ake cikin gidan. Wannan dambe ne da aka yi tsakanin Shagon Garkuwar Kurma da kuma Bahagon Maganda, wanda aka bige Bahagon Maganda, wanda shine dan ɓangaren Jamus, kamar yadda dai a kuke gani, wanda tsara ne na damben su a Garkuwar Kurma, amma dai ya dan kwan biyu. Haka zalika Abu Autar Labaran ya bige a Mai Ƙarfin Tayi a nan dai cikin garin Sokoto, wanda idan ba za ku manta ba na gaya muku cewa shi Mai Ƙarfin Tayi na ce ga abin da yake buƙata, ga abin da zai yi, wanda dai amma ka san ita faɗuwa a dambe idan ta zo babu mahani, inda dai a shi dai mai Abu Shagon Labaran ya bige a Mai Ƙarfin Tayi, wanda daman Abu Shagon Labaran dan dambe ne wanda dama ba ƙaramin dan dambe ne ba, wanda jiya wasa sun fara ne na shi duba da cewa yana zuwa bagon 'yan sanda ƙarami, wato ya mai masauki sai suke ganin bago, wanda kuma yau sai ya nuna musu farar kalashi. Wanda haka zalika dai yau ruwan kisan abin sai wanda ya gani. Dalili ko shine hatta da hajiya Mai Kankana yau sai da ya bige Bahagon Shagon Lilibo a nan da cikin garin a Sokoto, wanda shi da Hajiya Mai Kankana, dan ba za ku manta ba, dan dambe ne na comedy, wato kamar irin damben a shi Lagada, amma yanzu kuma lambarin ya juyo har da shi bigewa yake, ba wai dole dole sai ya warga a gwaje ya fita fili ba. Idan kuma la kafa aka yo inda ya riƙe kafa ya bige. A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka zalika Bahagon 'yan sanda, wato bakin Bahago kenan, daɗa zafi yake, inda yau ma ya canye a Autan Ana da wanda matashin ɗan dambe ne wanda ake ganin cewa ai a duniyar dambe yanzu daidai gwargwado yana da duk wani quality ɗin da ake buƙata, inda Bahagon 'yan sanda ya bige shi, wanda za ku ga Bahagon 'yan sanda yana da aza hannunsa saman kai, duba da cewa ba wai irin wannan kisan ya zo ya mai ba. Ka riƙa gode ma Allah, wallahi ba a yi ma Allah haka nan. Allah ya baka nasara, godiya hake mai. Wata rana wallahi kai zai a raushi haka nan. Haka zalika Bahagon Rambo ya bige Bahagon Sha'aban a cikin garin Sokoto, wanda Bahagon Rambo a matashin ɗan dambe ne, musamman dukkanin wanda yake kallon damben Katsina, insha Allah ba zai rasa sanin Bahagon Rambo ba. Haka zalika Bahagon Adamu Bahagon Dage ya kama ƙasa a gurin wani ɗan damben ƙauye wanda ake ce ma Shagon Madagwal, duk da nan da a cikin garin Sokoto. Haka zalika Sani Lokobi, matashin ɗan dambe wanda ya fito daga garin Lokobi, wanda dukkanin mai bibiya san bayanan da ake dubar cewa su Lokobi sukan fidda 'yan dambe musamman da yawa sosai, matasa wanda abu kaɗan ne suke buƙata, wanda idan suka same shi to babu shakka a dukkanin wanda ya aje su to ya aje 'yan dambe. Bahagon Rambo ba kisa ɗaya bai yau, saboda me? Bayan da buge Bahagon Sha'aban, a kafin ma buge shi Bahagon Sha'aban ɗin a yau ɗin nan dai sai da ya buge Dogon Ɗan Tagaye, wanda shine ya fara bugewa yau kafin ya kai ga ya bige a Bahagon Sha'aban, wanda duk dai a nan dai cikin garin Sokoto aka buga wayannan dan bayan nan kamar yadda a idanuwanku suke gane muku. Wanda bayan da shi dai Bahagon Rambo ya bige a shi Dogon Ɗan Tagaye, wanda Dogon Ɗan Tagaye ya sake ta taya kamo wato kakkarban ɗan dambe wanda ake kira da Rusau, inda shi ma kuma ya zo ya mai wani arnan kisa, wanda da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin ba a ma magana sai wanda ya gani. Wanda wannan shine dai wasanni cikin da aka buga cikin garin Sokoto, wanda a yanzu kuma za mu je Marabar Yanya ne mu ga a can ma me aka wace waina aka soya, inda an yi dambe tsakanin Dogon Messi da Shagon Ɗan Ashibi, wanda an dai ɗauki ba daɗi, amma dai Zuwa lokacin da damben ya ƙare, a damben bai yi kisa ba, amma dai an yi ɗauki ba daɗi ba kaɗan ba. Haka zalika 'Yar Mage ya yi dambe da shi da a afuwan Idris Bahagon a watan ɗan Banza, inda shi kashi wannan damben kuma an dai ɗauki ba daɗi ne, amma shi ma dai wannan damben bai kai ga yayi a kisa ba, wanda dukkanin su dai nan ne da cikin gidan damben a Idris Ɓanɓarewa wanda ke Marabar Yanya aka buga ga wayannan dan bayan yau jama'a. Damben an yi ɗauki ba daɗi, amma kuma babu a wanda ya bige a wani. Wanda jama'a, kamar yadda na ce muku da idan Allah ku kasance tare da mu daga wannan lokacin zuwa lokacin da duk aka fidda sanarwa cewa garan da za a buga damben sarauta, kun san cewa ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, insha Allah sai na sanar. Alfarma fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An yi wani haɗi kuma a Maraba Still yau, wato haɗi haɗa Dogon Messi da haɗi na Dogon Messi shi da 'Yar Mage, wanda za su yi dambe ne ranar Lahadi a nan gidan damben Marabar Yanya, wanda wannan damben dukkanin mai kallon dambe ya san dambe ne wanda an yi ta buga wannan damben a tarihi, inda Dogon Messi ina tunanin ya yi mar kisa ɗaɗɗaya, ƙila kisa wanda zai kai a shidda ma, wanda shi kuma Dogon Messi ina da tabbaci na cewa ya ma shi 'Yar Mage uku. Wanda wannan damben za a buga shi ne a nan da gidan Idris Ɓanɓarewa da ke Marabar a Yanya, wato jihar Nasarawa. Jama'a, duk duba da ya yanayi na lokaci, a nan zan tsaya, amma dai still abin da nake maimaitawa cewa insha Allah daga lokacin da dukkanin aka sa wannan damben ga a damben na final na damben sarauta, za mu sanar da ku. Kuma gobe ku kasance da mu a shirinmu na safe, wanda zan kawo wani gabatar muku wani shiri game da Junior Ramadan da kuma a yanayi da kuma jarrabawa da kuma kere, wanda zan ce ne kawai Allah ya sa muna raye gobe ku biyo mu da ganin wannan shirin. Dukkanin wanda ya kasance yana kallon wannan shirin a halin yanzu, masoyi ko maki, ina makowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato, fatan dai Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Dukkanin abin da za mu yi, Allah Ubangiji ka zame mana kai ne mai zaɓi, kar ka mu da dabaran mu. Allah Ubangiji ke mana arziki mai ɗorewa wanda za mu ba wani, kuma ka yi mana arziki wanda zai kai mu ga ci ga tsira ba tare ba kuma ya kai mu ga halaka ba. A nan nake cewa ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon gabatar da wannan shirin a halin yanzu da ku mutane ku kalla. Assalamu alaikum wa rahmatullah.